Sai shehi ya ce ma Shehu Nasiru. Shehu Nasiru ya ci gaba da hidima, ya kwashe wannan shadda da nake baku labarinsa, ya kwashe shadda tas shi kaɗai, shi kaɗai ya kwashe shadda ba tare da wani ba. Ya gama kwashe shadda, to dama irin shaddan nan ne irin na zamani, irin na yanzu, wanda da a kwashe shaddan kuma za a iya komawa da in aka kwashe shaddan za a ci gaba da mu'amala da ita, ba irin na gargajiyan nan ba ne da sai an ta ciki da a fasa a kwaso, a'a, irin na masu kuɗi ne. Ka san waliyan Allah malam. Har yanzu wannan shadda tana nan, da ita ake amfani. Shehu Nasiru ya kwashe shaddan nan, ya wanke ta, ya maida, ya rufe. Da a dubi shehi zai can zai Shehu Nasiru zai daina wannan hidima, zai daina, zai daina. Ka san tsakanin waliyi da ɗalibi, to da a ta duba menene abin da wannan ɗalibi, shin abin da ya faɗi haka ne? Kaga imtihani kenan. Shehu Nasiru dai haka ya ci gaba da hidima, ya ci gaba da hidiman Maulana Shehu Abdulkadir, har shehi ya tabbatar da wannan lallai lallai abin da ya faɗi na hidima, to lallai haka yake. Shehi ya ci gaba da hidima har aka kai lokacin da Shehu Abdulkadir ya tara ɗalibai gaba ɗaya, ya ce to daga yau duk wani abu nawa da za a yi min, ko gona ne, ko wani aiki ne, ko wanki ne, ko me za a yi, a bakin wannan, a bakin Nasiru da a ji shi. Duk abin da ya shafi nawa a bakin shi za a same shi. Lokacin akwai sarkin gida, amma irin himman Maulana Shehu Nasiru sai da ya shafe duk wani mai hidima a wannan lokaci, ya dasa yana yi, yana yi, kuma har Allah ya kawo a wannan lokaci babu wanda ke iya tunkarar Shehi Abdulkadir da wata magana. Idan wani ɗalibi ya yi laifin da za a yi masa hukunci, ba wanda ke iya zuwa ya tunkari Shehu Abdulkadir da wata magana akan wannan ɗalibi. Amma Maulana Shehu Nasiru, Shehu Nasiru yana da daman da zai je ya je ya samu Shehu Abdulkadir ya ce to akramakallahu, abu kaza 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 kaza. In Shehu Nasiru ya ba da bayani akan yake ma Shehu Abdulkadir bayani, Shehu Abdulkadir yana fahimtar Maulana Shehu Nasiru, kuma daidai gwargwado Shehu Abdulkadir zai fahimce shi. Abinda Shehu Nasiru ya faɗa ma Shehu Abdulkadir yana yarda da ita. Me ya kawo haka? Shehu Nasiru baya ma Shehu Abdulkadir ƙarya. Duk ɗan adam a wannan lokaci, idan matanka da mijin, tsakanin mata da miji suka riƙe gaskiya da amana, wallahi za su zauna lafiya. Amma muddin dan maki ƙarya, da ki min ƙarya, muka yarda da juna, kowa na ma kowa ƙarya, an samu matsala. Amma mata in kika tsaya kan gaskiya, kina gaya ma mijinki gaskiya, ba kya masa ƙarya, miji yana gaya ma matansa gaskiya, baya mata ƙarya, wallahi tallahi idan ta yadda da gaskiyarsa, ina fata masu kallon mu da sauraron na suna fahimta na. Idan mata da miji suka ɗaura kansu akan gaskiya, to za su yi rayuwa cikin maslaha, za su yi rayuwa cikin aminci. To Maulana Shehu Nasiru, rayuwar da suka yi da Shehu Abdulkadir, wallahi ba rayuwa ce ta ƙarya ba, ba rayuwa ce ta yaudara ba, rayuwa ce ta gaskiya wadda Shehu Abdulkadir, Shehu Nasiru ya yi rayuwa da Shehu Abdulkadir tsawon lokaci suna tare, har Shehu Nasiru, Shehu Abdulkadir ya zo ya yi wafati. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu bai rabu da ‘'ya'yan Maulana Shehu Abdulkadir ba, yana ci gaba da hidimta ma.